To mu matsa. Malam ya ce wa an Aisha ta radiyallahu anha, an yi ruwaya daga uwar muminai, Allah ya ƙara yadda da ita, Aisha as-Siddiqatu bintu Siddiq, imra'atun jamilatun, imra'atun bayda'u jamila, masharab bi humrin, haka Imam Zahabi ya ce, ‘yar ƙaramarsu kuma babbarsu, yaro da gari abokin tafiyar manya. An Aisha radiyallahu anha, ruwaya daga uwar mumine, Allah ya ƙara yadda da ita, qalat, tace, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, tace annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya kasance, yuqabbilu, yana yin kiss wa matarsa, wa huwa sa'imun, alhali yana azumi, wa yubashiru, kuma yana rungume matarsa, wa huwa sa'imun, kuma yana azumi. Walakinnahu, sai dai shi manzon Allah, kana amlakakum li'irbihi, shi ya fi ku mallakar kansa. Muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim ne. Wal lafzi li Muslimin, lafazin hadisin na Imam Muslim ne. Wa zada fi riwayatin, ya ƙara a wata ruwayar shi Imam Muslim, fi Ramadana, a cikin watan Ramadana. Me take nufi da walakinnahu kana amlakukum li irbihi? Me ake nufi da al-irb? Ana nufin hajatun nafs, ya fi ku iya mallakar sha'awarsa, ya hana kansa dan sha'awarsa ta motsa ba zai yi jima'i ba. Allah isa an gane. To mu dawo, menene hukuncin mai azumi ya rungumi matarsa? Me hukuncin mai azumi ya matarsa kiss? In kuma na ce kiss, kar ka tsaya iya kiss, waye mata kiss a kumatu ko ya mata kiss a goshi, a ya sa bakinsa a bakinta yana tsotsar bakinta. Irin wannan kiss ɗin me hukuncinsa? Wasu daga cikin malamai suka ce halak ne, halak ne. Allah isa an gane. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, bai halatta ba. Ba ku ga Aisha ba ta ce walakinnahu kana amlakakum li irbihi, shi ya fi ku mallakar kansa, shi yasa yake yi, tana nufin ai kukar ku yi kenan. Wannan maganar ba haka ba ne ba, kamar yadda za mu karanta raddin Imam Ibn Hazm akai. To mu dawo, wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ya halatta ga tsoho, saboda ai shi bai da wata sha'awa da za ta kwashe shi ya je ya yi jima'i ya karya azumin nasa. Amma saurayi a'a, bai halatta ba. Ai daga cikin raddin da Ibn Hazmin yayi, ice to Aishan da yake rungumar ta, ita shekarar ta 18 ya mutu ya bar duniya. Ita ba matashiya bace yake rungumar ta, shine za ku zo yana mata kiss, shine za ku ce. Kuma idan Aisha ta ce ita ta ya fi ku mallakar sha'awarsa, kun ce wannan dalili ne na a ce haramun ne ba za a yi ba. To ita kuma Aishan da ake yi da ita fa, balma akwai ruwayoyi da Aisha ta ringa fatawa a yi. Allah isa an gane. Saboda haka bari mu leƙa cikin Almuhalla ta Imam Ibn Hazmin mu ga mai malamin ya ci. Ya ɗauko dogon zance a cikin mas'ala ta wato ainihin a 755, ya ɗebo zantuka da yawa har ya zo ice wa ammal ƙublatu wal mubasharatu, maganar runguma da kiskuwa, lirrajuli, dangane da namiji, ma'amra'atihi, tare da matarsa, wa amatihi, da kuma baiwarsa, almubahati lahu, wanda suke halak ne a gare shi, fahuma sunnatun hasana. Ice kai ba fa maganar halakci ake ba, sunna ne ma, hasanatun, abu ne mai kyau. Ice nastahibbuha, mu a wajenmu mustahabbi ne, lissa'imi, ga wanda yake azumi, shaban, matashi ne, shaban kana, matashi ne shi, au kahlan, ko kuma dattijo ne, au shaykhan, ko kuma tsoho ne, wala nubali, mu babu ruwanmu, akana ma'aha inzalun, da yayi wannan rungumar ko kiss ɗin ya fitar da maniyi, maqsudun ilaihi, da gangan ya fidda maniyin, aw lam yakun, ko kuma bai fitar da maniyi ba, haka ta faru ko bata faru ba, mu a wajenmu wannan mustahabbi ne, abu ne mai kyau, kuma azuminsa bai karye ba. Saboda me? Yace Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Allah ya ce cikin rayuwar annabi akwai abun koyi mai kyau a wajen ku ga wanda yake neman sakamakon Allah, aka samu sakamako mai kyau a gurin Allah kuma a ranar ƙarshe. Yace to ga annabi yana yi. Ko a cikin koyi da annabin akwai wani abu da aka ware banda wani ne? Eh? Ita tattaunawa mai tsaho wanda yake da ta cewa akai ya koma cikin Almuhalla. Ni na tabbatar da zai gaji da karatu saboda hujjoji, har ya zo wata gaba wanda nake so mu karanta. Ya ce wa amma man abaha kulla zalika, wanda kuwa suka halatta wa'annan baki ɗaya da runguma da kiss da kuma wato ainihin ga yaro da matashi da tsoho, ice ruwina min tariqi Abdurrazzaq, mun rawaito ta hanyar Abdurrazzaq, an Malik, ta hanyar Malik, an Abin Nadr, ta hanyar Abin Nadr maula Umar bin Ubaidillah, anna Aisha ta ibnata Talha, cewa Aisha yar gidan Talha bin Ubaidillah, akhbaratuhu, ta karantar da shi, annaha kanat inda Aisha, wataran tana wajen takwararta Aisha yar gidan Talha bin Ubaidullah, tana wajen Aisha ummul mu'minina. Fa dakhala alaiha zawjuha, sai mijinta ishigu. Aisha biyu suna zaune, sai mijin ɗaya Aishar ya zo. Wace Aishar? A'a, ɗaya Aishar, ƙaramar Aishar, ba matar annabi ba, ai lokacin annabi ma ya bar duniya. Wa huwa Abdullahi bin Abdurrahman bin Abi Bakrin Siddiq. Sai ya shigo, shine Abdullahi ɗan gidan Abdurrahman. In kun tuna da annabi yana kwance baya da lafiya, yana ƙirjin Aisha, ba ɗan uwanta Abdurrahman ya shigo ta karɓan ma asuwaki a gunsa ba? To wannan Abdurrahman ɗin ne ya haifi ɗa, sunan ɗan Abdullahi, shine mijin wannan Aisha 'yar gidan Ɗalha bin Ubaidullah. Sai take zaune a wajen ita Aishan, tana zaune a gurin Aisha kenan, 'yar uwar uban mijinta. Sai mijin nata ya shigo, shine wato ainihin Abdullahi bin Abdurrahman bin Abi Bakr Siddiq, wa huwa sa'imun fi Ramadan, yana azumi a cikin watan Ramadana. Faqalat lahu Aisha ummul mu'minin, sai Aisha uwar mu'mine ta ce da shi, ma yamna'uka, kai me ya hana ka an tadnuwa, ka matso, min ahalika, kusa da iyalanka, fatuqabbilaha, ka rungumi, ka yi mata kiss, wa tula'ibaha, ka yi mata wasa. Faƙala, sai ce, a uqabbiluha wa ana sa'im, yanzu sai ne mata kiss ina azumi? Qalat na'am, Aisha ta ce eh. Gashi Aisha da kanta ta ce a yi kiss, a yi runguma. Kaga wannan hadisin na gabanmu da aka makale masa kuma a aji. Ya ce wa min ɗariƙi Ma'amar an Ayyuba Sakhtiyani an Abi Qilaba an Masruqin qala sa'altu Aisha. Ga wani ɗalibin Aisha, Masruq bin al-Ajda, ya ce na tambayi Aisha radiyallahu anha, ice ummul mu'minin, ya ce a'a, an Masruqin qala sa'altu Aisha ta ummul mu'minina ma yahillu lirrajuli min imra'atihi sa'iman. Nace da ita, ya uwar mu'mine, wai menene halak ne ga namijin da yake azumi dangane da matarsa? Idan ina azumi, me ya halatta na yi da matata? Faƙalat, sai ta ce, kullu shay'in illa aljima', komai banda saduwa. Ka rungume ta, ka yi mata kiss, ka yi mata wasa, ka yi mata kome, illa aljima. Imam Ibn Hazmin ya ce Aisha bintu Talha, ice Aisha bintu Talha, ba kuna cewa banda matasa ba, iya tsofaffi ne za su iya runguman matarsu su yi musu kiss? Sai Ibn Hazmin ya ce to wannan Aisha bintu Talha kanat ajmala nisa'i ahli zamaniha, ita ce tana cikin mafi kyawun matan da suka rayu a zamaninta. Wa kanat ayyama Aisha ta hiya wa zawjuha a fatayaini, ita da mijinta kuma lokacin Aisha tana raye matasa ne.
Fi unfuwani shababi wal hadathati, ya ce suna garjin tsaka da samartaka, amma Aisha take ce musu su yi wannan aiki. Ya ce wa hazanil khabarani, ice to wa'annan hadisan da na kawo muku guda biyu na Aisha, hadisai ne guda biyu, ice yukadhibani qawla man la yubali bil kadhibi, suna ƙaryata zancen wanda bai dami ya ƙarya ba dan ya kare ra'ayinsa, annaha aradat bi qawliha, wanda suke cewa abin da Aisha take nufi da maganar da ta yi a hadisin da muka karanta da ku yanzu, ta cewa ayyukum amlaku li irbihi, waye ya kai ku mallakar sha'awarsa min rasulillah, kamar manzan Allah? Suka ce ai abin da take nufi annahya anil qiblati wal mubasharati lis-sa'imi, tana hana ayi runguma ne da kuma ayi kiss wa wanda yake azumi. Ice wannan ruwayoyin da muka yi daga gare ta tana halattawa, yana ƙaryata waccan fassarar da kuke yi. Yace wa min tariqi Abdullahi wa Ubaidillahi ibn Abdullahi bin Umar bin al-Khattab, ya ce anna Umar bin al-Khattab, to ga kuma wata ruwaya daga wajen Umar bin al-Khattab, kanat tuqabbiluhu imra'atuhu. Umar bin al-Khattab duk zafinsa da yajinsa, matarsa in ya zo gida sai ta zo ta rungume shi ta yi masa kiss. Wacce matar tasa? Atikatu bintu Zaid bin Amrin, wa huwa sa'imun, yana azumi, fala yanhaha, bai hana ta ba. Imam Ibn Hazmin ya ce, wa min ɗariƙi Dawud bin Abi Hindin an Sa'id bin Jubairin anna rajulan qala li ibn Abbas. Ga wata ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, wani mutum ya ce da Abdullahi dan Abbas, inni tazawwajtu ibnata ammi li Jamila, ice na auri wata ‘yar uwar ‘yar ɗan uwan mahaifina, ga ta kyakkyawa, fa banaitu biha fi Ramadana, kuma muka tare da ita cikin watan Ramadana. Wannan kuma yake nuna ma waɗanda suke ƙoƙarin haramta wa mutane azumi wai dab da Ramadana ko cikin watan Ramadana ba su da wani dalili, halak ne a azumi a cikin Ramadana. Ice ga ta kyakkyawa kuma na aure ta cikin watan Ramadana, fa halli bi abi anta wa ummi, yanzu ya halatta a gare ni fansar uwata da ubana a gare ka, ila qublatiha min sabilin, zan iya yi mata kiss? Faƙala lahu Ibnu Abbasin, Abdullahi ɗan Abbas ya ce da shi, hal tamliku nafsaka, za ka iya mallakar kanka kada kiss ɗin da za ka yi mata ba zai kai ka ga ka yi jima'i ba? Ƙala na'am, ice e. Ƙala qabbil, ice yi mata kiss. Ƙala bi abi anta wa ummi, ice fansar ka uwata da ubana, hal ila mubasharati min sabil, ina da wani dalili da zai halatta min na rungume ta? Ƙala hal tamliku nafsaka, za ka iya mallakar kanka? Ƙala na'am, ya ce e. Ƙala fa bashirha, ice ka rungume ta. Ƙala fa halli an adriba biyadiya ala farjiha min sabilin, zan iya ɗora hannuna akan farjinta? Ƙala, sai ya ce, wa hal tamliku nafsaka, zaka iya mallakar kanka? Ƙala na'am, ya ce e. Ice ƙala drib, ice ka ɗora hannunka. Wa hazihi asahhu tariqin an Ibn Abbas. To me kuma ya saura? Ibn Hazmin bai fa tsaya haka ba, kasan in yana tattauna da kai sai ya hana kazanci. Ya ce wa an Yahya bin Sa'idin al-Qattan an Habib bin Shihab an abihi qala sa'altu Aba Huraira. To ga kuma Abu Huraira, an dunuwin rajuli min imra'atihi wa huwa sa'im, dangane da mutum ya zo kusa da matarsa, ya kusanto ga matarsa, na ce kusantowa ba ina nufin jima'i ba, yana azumi. Faƙala inni la'arufu shafataiha wa ana sa'im. Da aka tambayi ya sunan sa sayyidina Abu Huraira, yaya? Yace kai ni fa ina rufe labban matata bayan ina azumi, bi ma'ana irin kiss ɗin nan na sha'awa wanda ake sa baki da baki ana tsotsa. Malam ya ce wa an Zaid bin Aslam qala qila li Abi Huraira, an ce da Abu Huraira, atuqabbilu wa anta sa'im, yanzu sai ka ringa yi wa matarka kiss kana azumi? Qala na'am, ice ƙwarai ko ina yi. Wa akfahuha, na kafa bakina a bakinta ina mata kiss. Ma'anahu annahu yaftahu fahu ila fiha, abin da yake nufi yana buɗe bakinsa akan bakinta yana tsotsa.
Wasu ila an taqbili ghairi imra'atihi fa a'rada biwajhihi. Kawai sai wani dan ƙetare iyaka yace, to ya in ba matarka bace? Abu Hurairah sai haka, ba amsa, shi ba bai iya iskanci ba. Wa min turuqin sihah, Ibn Hazm yace kai an rawaito daga wasu hanyoyin ingantattu, an Sa'ad bin Abi Waqqas annahu su'ila, an tambayi Sa'ad bin Abi Waqqas, atuqabbilu anta sa'im, kana yi wa matarka kiss kuma kana azumi? Qala na'am, yace eh, wa aqbidu ala mata'iha, kai ina dankar kayan daɗin ta ma, haka yace. Wa an abil Mutawakkil an Abi Sa'id al-Khudri annahu kana la yara bil qiblati lis-sa'imi ba'sa. Abu Sa'id al-Khudri, kaga duk wara'u da zuhudu da gudun duniya na Abu Sa'id al-Khudri, ice babu wata matsala mai azumi yayi wa matarsa kiss. Malam yace wa an Sufyan bin Uyayna, ko ya ishe ku haka ne? Eh, an Zakariya huwa Ibnu Abi Za'ida, an Sha'bi, an Amr bin Shurahbil, ice annabna Mas'udin, Ibn Shurahbil yace Abdullahi dan Mas'ud kana yubashiru imra'atahu nisfan nahari, yana farin gumar matarsa tsakiyar rana, wa huwa sa'im, bayan yana azumi. Wa hazihi asahu tariqin an Ibn Abbas. Ibn Hazm yace wa min tariqi Hanzala, mun bai ruwaya ta hanyar Hanzala bin Samura bin al-Musayyib bin Najabatal Fazari, an ammatihi, ice wa kanat tahta Huzaifa, ‘yar uwar mahaifinsa tana auren Huzaifa bin al-Yaman. Qalat, tace kana Huzaifatu, Huzaifa ba sahabin manzon Allah bane? Ita ce to Huzaifa ya kasance idza sallal fajra, da azumi da Ramadana, in ya je yiwo sallar asuba ya dawo, ba an fara azumin ba, ana cikin yini, fi Ramadana, tace a cikin bautar Ramadana, ja'ani, sai ya zo waje na, fa dakhala ma'i, kawai sai ya jawo ni ya shigar da ni fili hafihi, cikin bargonsa mu lulluɓa, thumma yubashiruni, ya rungume. Ana ganewa? Yace wa an Abi Dhabiyan an Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib gashi nan shi ma ice la ba'sa bil qiblati lis-sa'imi, ba wata matsala dan mai azumi yayi wa matarsa kiss. Wa an Mis'ar an Sa'id bin Mardanuba an Abi Kathirin anna Umma Salama, ga Umma Salama ummul mu'minina, qalat lahu, tace da shi, wa qad tazawwaja fi Ramadan, yayi azumi da Ramadana ne, sai tace da shi lauda nauta au qabbalta, da ma dai ka kusanto kusa da matarka kayi mata kiss. Daga cikin tabi'ai Ibn Hazm ya ce wa minat tabi'ina min tariqi Ikrima, kai a cikin tabi'ai ma fa ba a bar su a baya ba, nan sahabbai muka zubo muku, ga sahabbai da ta hanyar Ikrima, ice la ba'sa bil qiblati wal mubasharati lis-sa'im, ba matsala yayi kiss yayi runguma wanda yake azumi, innama hiya kal kisrati yashmuha, ice matsayin kai wa matarka kiss ko ka rungume ta kana azumi kaman a kama gurasa ne ka shanshana ta karya ma azumi, to kaman haka. Ta hanyar Hasanul Basari, ai dai an san Hasanul Basari da zuhudu da wara'u ko, ike cewa yuqabbilu sa'im wa yubashir, mai azumi fa zai rungumi matarsa kuma zai mata kiss, ba wata matsala. Wa ana bi Salama bin Abdurrahman bin Auf annahu kana yuqabbilu fi Ramadana, shi ma Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf, dan gidan Abdurrahman bin Auf ne ko, annahu kana yuqabbilu fi Ramadana, yana wa matarsa kiss a cikin watan Ramadana, naharan, da rana, wa yufti bi zalika, kuma yana fatawa da ai hakan. Wa an Sa'id bin Jubair, Sa'id bin Jubair, ibahatul qiblati lis-sa'im, shi ma an rawaito halaccin yin kiss wa mai azumi yayi kiss. Wa an Sha'bi la ba'sa bil qiblati, ice babu matsala ka yi wa matarka kiss, wal mubasharati, ka rungume ta, lis-sa'imi, ga wanda yake azumi. Wa an Masruq bin al-Ajda, ba mun karanta da ku ya tambayi Aisha ba? To kwatin da ya tambaya ta bashi fatawa zai yi aiki da haka. Annahu su'ila an taqbili as-sa'imi imra'atahu, An tambaye shi dangane da mai azumi yayi wa matarsa kiss, faqala, sai ya ce: "Ma ubali qabbaltuha aw qabbalat yadayya." Yace a ni ban damu ba, ni ne mata kiss ko ita ta min kiss, duk ɗaya ne. Ice fa haula min as-sahabati, Imam Ibn Hazm ya ce wa'annan fa sahabbai ne ga sunan, radiyallahu anhum: Aisha wa Ummu Salama ummul mu'minina wa Umar bin al-Khattabi wa Ali wa Atikatu, ice ibnatu Zaid, wa Ibn Abbas wa Abu Huraira wa Sa'd bin Abi Waqqas wa Ibn Mas'ud wa Abu Sa'id al-Khudri wa Huzaifa. Ice gaba ɗayan su du suna cewa fa harkan nan fa halakce fa, ko ba gane ba? Ya ƙara matsawa Ibnu Hazmin, ice wa laqad kana yajibu liman ghallaba al-qiyas ala al-athari. Ko mu tsallake wannan. Ice wa idh sahha anna al-qiblata wal mubasharata mustahabbatani fi as-sawmi wa annahu lam yunha as-sa'imu fi imra'atihi an shay'in illa al-jima'. Ice tunda ya tabbata babu abin da aka hana mai azumi dangane da matarsa in ba jima'i ba, ba mu karanta da ku ba menene haramun? Komai in ban da jima'i. Allah ya sa an gane. Ice fasawa'un ta'ammadal imna'a, ice fa duk ɗaya ne. To dai bari in ban muku wannan karatun, wanda yake son ƙarashin karatun ya koma cikin Muhalla ta Imam Ibn Hazm ya karanta mas'ala ta 755. Allah isa an gane. Idan za ka yi magana, ka yi da ilimi, ba da zafin kai kawai ga abin da muka taso a kai haka ake cewa ba, haka muka ga ana yi. A'a, me ilimi. Allah isa an gane.